Makamin nukiliya kashi na huɗu. A wannan bidiyon za mu bayyana muku yadda ƙasar Burtaniya, wato United Kingdom, hanyar da ta bi ta mallaki nata makamin na nukiliya. Barka da zuwa Duniyar Fikira. Domin koyon AI videos, video editing, graphic design da duk wani abu da shafi content creation, za ku iya shiga group ɗinmu na WhatsApp. Koyarwar kyauta ne, link yana bio. A bidiyon mu na ɗaya da na biyu mun yi bayani akan yadda ƙasar America da Rasha suka mallaki nasu makaman. Za ku iya zuwa ku kalla domin ƙara fahimtar wannan sosai. Please ku yi ma wannan bidiyo liking. Okay? Fara tunanin samarwa. A farkon shekarar 1939, wasu manyan masana kimiyya a Burtaniya sun fara tunanin zai iya yiwuwa a yi amfani da uranium 335 don samar da atomic bomb. Wannan shirin an masa lakabi da Project Tough Alloys. Burtaniya ta mallaki masana kimiyya kamar Rudolf da Otto, waɗanda dukansu sun gudo ne daga Jamus. Sun nuna cewa adadi kaɗan na uranium zai iya haifar da nuclear fission mai ƙarfin gaske. Amma saboda ƙarancin kuɗi da rashin kayan aiki, aikin ya ci gaba da tafiyar hawainiya. Haɗin kai da Amurka. Lokacin da Amurka ta shiga yaƙin duniya na biyu, Burtaniya ta fahimci cewa ba za ta iya gina bom ɗin ita kaɗai cikin sauri ba. Don haka ta yi haɗin gwiwa da Amurka a ƙarƙashin yarjejeniyar Quebec Agreement a shekarar 1943. Masana daga Burtaniya da kuma Canada sun shiga cikin aikin Manhattan Project, aikin da ya kai ga samar da Amurka bom ɗinta na atomic. Manyan masana daga Burtaniya irin su James Chadwick, wanda ya gano neutron, sun taka muhimmiyar rawa a aikin na Manhattan Project. Amma bayan yaƙin duniya na biyu a shekarar 1945, Amurka ta fasa ba Burtaniya fasahar saboda dokar da ƙasar ta samar, wanda a ƙarƙashin dokar an hana ba da fasahar samar da nukiliya ga kowace ƙasa.
Su Amerikan iya zalunci, su taimaka miki ki samar da taki nukiliya, ki hana su fasaha.
To kai na ruwanka?
Eh to kuma fa.
Birtaniya sai ta yanke shawarar haɗa nata bom ɗin. A shekarar 1947, gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da Independent British Nuclear Weapons Program. Babbar cibiyar bincike ta kasance a Harwell da kuma Edmundston. Sun yi amfani da ilimin da suka samu a Manhattan Project da kuma binciken da suka gudanar da kansu. Sun yi gwaje-gwajen farko na uranium da plutonium domin haɗa bom ɗin. Gwajin farko a ranar 3 ga watan Oktoba na shekarar 1952, Birtaniya ta yi nasarar gwajin bom ɗinta na farko a wani tsibiri a ƙasar Australia, Montebello Island. Wannan gwajin an masa laƙabi da Operation Hurricane. Wannan yasa Birtaniya ta zama ƙasa ta uku da ta mallaki makamin nukiliya baya ga America da kuma tarayyar Soviet Union. Ingantawa zuwa hydrogen bomb. Bayan America da tarayyar Soviet Union sun samar da nasa hydrogen bomb ɗin, Birtaniya ta ƙudiri aniyar cewa dole ta bi sahunsu, ita ma ta samar da nata. A shekarar 1957, Birtaniya ta yi nasarar gwada nata hydrogen bomb ɗin a Operation Grapple a tsibirin Christmas Island a Pacific. Wannan ya tabbatar da cewa Birtaniya ita ma ta kasance ƙasa mai ƙarfin nukiliya bayan America da Soviet Union. Yarjejeniyar haɗin kai da Amurka. Bayan nuna ƙwarewarta a fili, America ta amince ta sake yin aiki da ita a ƙarƙashin yarjejeniyar US-UK Mutual Defense Agreement a shekarar 1958. Wannan ya baiwa Burtaniya damar samun bayanai da kayan aiki daga Amurka tare da haɗa tsarin makamansu. A bidiyo na gaba za mu yi muku bayanin yadda ƙasar Faransa, hanyoyin da ta bi ta samar da nata makamin na nukiliya. Ok? Fatan za ku yi follow, ku yi liking. Wannan Duniyar Fikira ce. Mu haɗa a bidiyo na gaba.